أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الترقيق والتفخيم. فرققا مستفلا من أحرف وحاذرا تفخيم لفظ الألف. الإمام الجزري أتكن بيتنا 34 yake cewa faraqiqan mustafilan, wato kai tarqiqi ga harafin istifal. Duk harafin da ya zama na istifal ne to kai mashi tarqiqi min ahrufi, daga cikin harufa. Wa hadiran tafkhima lafzil alifi, sannan kai sauna kuma ka kiyaye a wajen kaurara lafazin alif. Anan sai mu tambaya, to menene tarqiqi? At-tarqiqu lugatan huwa an-nuhulu aw ad-da'fi, wato ya zama rauni ko kuma ya zama wato siririn ta abu. Wasu lahan, a bayanin malaman tajwidi kuma, nuhulun wani rauni ne ya tari harfa inda nutq bihi, wanda ke bijiro maharafi a wajen furuci da shi. Wato harfan istifal su ne suka fi cancanta da wannan hukunci na a tarqiq. Harfan istifal, kamar da makaranta a can baya, su ne guda 21, abinda yawanici harufan isti'la, wanda harufan isti'la su ne guda bakwai: khussa, daghtin, qizzin. To duk harufan da ba wa'annan guda bakwan ba, sauran harufa dukansu su ne harufan al-istifal, kuma su ne harufan da ake wa at-tarqiq. An fahimci wannan ko? To menene shi kuma tafkhimi? At-tafkhim lughatan az-ziyada aw at-tasmin. Abinda aka ce ma tafkhimi ga luga shine az-ziyada, ƙari, aw tasmin, ko kuma sa abu ya kiba ko ya kauri. Wasu lahan, a bayanin malaman tajwidi, simanun, wato wata kiba ce ko kaurarawa, ya tari harfa, wanda ke bijiro maharafi inda nuduk bihi, a wajen furuci da shi. Wa dhalika litadyiqi aqsa lisan, wannan yana kasancewa ne domin matsewar ƙurya harshe ma alhanak al'ala, tare da dasashin sama. Wa tafkhimu mustahiqul istila, shi ko tafkhimi shine abinda harfan istilahi suka cancanta, ma'ana ana yin tafkhimi ne a wajen harfan al-istila, shi kuma tarqiqi ana yin shi ne ga harfan al-istifal. To ko da yake mun ce harfan istifal idan aka same su ana yin tarqiqi gare su ko, amma abin da ke faruwa in ban da lamun da ra'un a cikin harfin istifal, domin lamun da ra'un suna cikin harfin al-istifal. To amma su da lamun da ra'un a wani lokaci suna kasancewa tare da at-tafkhim, wato kaurarawa, sai ya zama da lamun da ra'un wani lokaci suna zama cikin harfan da ake wa at-tafkhim, ko kuma wani lokaci kuma su koma cikin harfan at-tarqiq. Ma'ana lamun ta ismul jalala da lamun ta Imam Warsh, kaga yana kaurara su, wato tagliz, sai ya zama Imam Warsh ya kaurara lamun, ko kuma sauran qura'ul kamar suke kaurara ta a wajen ismul jalala. Haka kuma ra'un ita ma idan ta zo wuraren da ya kamata a yi mata tafkhim, to qura'u suna kaurara ta. Sannan in ta zo da wasu sharuɗa waɗanda ke hana a yi tafkhimin ta, to kuma sai a yi mata a tarqiq. To kaga a cikin harfan al-istifal akwai lamun da ra'un su zama tarqiqi ko su zama tafkhimi wani lokaci. Na'am. To sai muka ce wa hadiran tafkhima lafzi alif, sai ce kai sauna a wajen kaurara lafazin alif. To wannan magana ta Imam al-Jazari yana magana ne mutlaqan cewa duk inda alif ya zo alif to kai sauna domin kada kaurara shi, ba a kaurara alif. Don haka idan alif ya zo ko bayan harafin tafkhimi ko kuma alif ya zo bayan harafin tarqiqi, Imam al-Jazari anan yana nufin ba za a kaurara shi. Kamar ka ce qala ko dala, to sai ka ce qala qala, ka kuma ka ce tala tala, to kawai za ka kaurara banda alif. Wannan shine karatun Imam al-Jazari, yana ainihin cikin samartaka ta neman ilimi, amma daga baya da ilimi ya taru gare shi, to daga baya sai ya canza, sai ya dawo akan cewa idan alif ya zo bayan harafin isti'la, to shi ma alif zai tafi tare da a kaurara shi. Idan ya zo bayan harafin istifal, to shi ma kuma za a yi mashi tarqiqi kamar da aka wa harafin istifal Tarqiqi. Wannan karatun Imam Jazari ne tun farko. Don haka kada mu la'akari da abin da ya ce wa hadiran tafkhim lafz al-alifi, wannan karatu shi ne na farko farkon rayuwar shi. To amma a cikin kitabun Nashr, wanda yayi sharhin Tayyibatun Nashr, anan yayi bayani sosai akan dawowa akan wannan ra'ayi. Yake cewa fa innal alifa idza waqa'at ba'da harf at-tafkhim tufakham. Yace idan alif yazo ya auka bayan harafi na tafkhimi, to sai ce shi ma tufakham, ana mashi tafkhimi taba'an lima qablaha, wato yana bi ga abin da yazo gabanin shi. Nahu qala qala, sai ce al'asa. Duka wannan wurare guda uku ya bada misalin cewa ana karra. Sai ce ita alif ita kawai tana bi ne ga abin da ya sadu ita. To kaga ashe wannan karatu na Imam Jazari karatu ne wanda ya yi tun farkon rayuwarsa. To amma daga baya Imam Jazari ya dawo akan wannan magana. An fahimta ko? Kun ga ashe dukan malaman nan da muke gani suna iya kuri, kuma suna iya daga baya su gyara. Ba laifi bane kai kuri kuma ka gyara. Na'am. Sai muka ce wa hamza alhamdu a'udhu ihdina Allah thumma lama lillahi lana wal yatalattaf wa 'ala Allah walad wal mima min makhmasatin wa min marad. Na'am. Yace wa hamza alhamdu, sannan kai sauna wajen kawar wannan alhamza na alhamdu, kace alhamdu, al a al, kai tarkikin shi, kada kai tafhimin shi. Da kuma kalmar nan ta a'udhu, kace a'udhu a'udhu, to ba za a kawar alhamza ba cikin alhamdu, ba kuma za a kawar shi a wajen a'udhu ba. Da kuma ihdina, kace ihdina, ihdina, kada kawar wannan alhamza hamzatul wasli da yazo na farko. Sai yace kuma Allahi Allahi, to kada ce Allah, saboda kawar lamun ta lamun sun jalala, kace Allah a Allah Allah, kai sauna a wajen kawar wannan hamza. Thumma lama lillahi lana, sannan ce kuma kai sauna a wajen kawar lamun. Kaga mun gama da kawar alhamza, yanzu mun dawo akan maganar kawar ita kuma lamun. To sai ce kai sauna a wajen kawar lamun lillahi, a wajen sunan Allah kace lillahi lillahi. To wannan lamun ta farko da ma lamun ta biyu duka kai sauna a wajen kaurara su, domin babu wanda ya cancanci kaurara a cikin su. Kace lillah li a lillah, kuma kar ka ce lillah. Duka da lamun ta farko da lamun ta biyu babu wanda ya cancanci kaurarawa. Sai kuma yace lana, ita wannan kalma ta lana ita ma sai ce kai sauna a wajen kaurara lamun mutlakan, babu wani abu tare da ita wanda ya kawo dalilin a kaurara ta, to ita ma kada a kaurara ta. Wal yatalattaf, haka ma wannan lamun ta yatala, wannan lamun to ita ma kada kaurara ta, kace wal yatalattaf saboda da'un diwan da'un wurin kaurara da'un sai kaurara da lamun, kace wal yatalattaf, kuskure ne. Sai kace wal yatala, wal yatalattaf, yatalattaf, sai zama lamun daban da'un daban, ba za a kaurara lamun ba. Wa ala Allahi, haka nan ma kada kaurara lamun wata zo cikin ala saboda kawar suna Allah, kace wa ala Allahi, wa ala Allahi, ka kawar lamun wadda ba ta suna Allah ba ta'ala, a sai kace wa ala Allahi, wa ala Allahi, lamun ta farko kada kawar ta. Sai ce kuma walad, haka ma kada kawar wannan la ta cikin walad dallin, nan lalura waƙa ce sa kire ce walad, yana ne walad dallin. To wannan wala ka ce walad walad da, kaga saboda gadin sai ka kawar lamun, a'a to kuskure ne, lamun harfin istifal ne za ka yi matarkiki, ita kuma dadun harfin istila'i ne za a kawar ta. Sai ka ce wala wala do wala do, kada kawar lamun. Na'am, duk yana magana akan lamun ne. Sai ya ce wal mima min makhmasatin wa min marad, haka ma kada kawar mimun, kaga ya dawo wurin layin mimun. To kada kawar mimun kuma min makhmasatin a wurin wannan kalma, kaga makhmasa makhmasa, kaga ce makhmasa, kaga kenan mimun guda biyu duka kawar su saboda dalilin kha'un da kuma dalilin sadun. Da kha'un da sadun sun zo sun sa mimun tsakiyar su, mimun ta farko kha'un ta biyo bayanta, mimun ta biyu sadun ta biyo bayanta. To saboda sadun da kha'un Kar ka kaurara su waɗannan mimun suka zo, sai ka ce masa. To shine ke muna kan dako da cewa mu yi sauna kada mu kaurara mimun a waɗannan wurare. Haka ma sai ce wa min marad. Haka ma fi qulubihim maradun, kace maradun, kaga kace maradun, ka kaurara da mimun da ra'un. To sai kace maradun, maradun, kai iyakan na ƙoƙari a wurin tarqiqin mimun. Muka ce wa ba a barkin batilin bihim bidhi fahris ala shiddati wal jahri alladhi fiha wa fil jimi ka hubbi sabri rabwatin ijtuthat wa Hajj al fajr. Yace wa ba a barkin, kuma kai sauna domin kada ka kaurara ba'un ta wajen barqin, barqin, kaga sai ka ce barqin, ba barqin, kace barqin, barqin, yakadul barqu, kace yakadul bar, ka kaurara ba'un, ha yakadul barqu, barqu, kaga ba'un ta zama istifal, sannan ra'un ta zama wato harfin tafkhimi, kuma bayan ta kuma an samu kafin harfin istila'i. To kaga da ra'un da kafin duk sun zo bayan harfin da ake wa istifal, shine ba'un. To kada ka kaurar ba'un a wurin. Yace batil, batil, kace batil, batil, haka nan ka kaurar da ba'un da ba'un. Wato domin yin ƙoƙari wajen tafkhimi na ba'un ko istila'i na ba'un, to kada kaurara harfin ba'un, kace ba batil, sai da ba batil. Haka ma sai ce bihim bidhi. Haka ma ba'un a nan wurin ka yi ƙoƙari sosai na shidda da kuma aljahar. Lanukhriyannaka bihim, bihim, ba bihim, kaga ba karin bai zo gaba ba, sauna ne kai muna aka haka. Shi yasa sai ce muna bizi da kuma ba'un taurin zi, ce bizi, bizi, ha bi, bizi, ba'un ta hito da karin da shidda. Shi yasa ce faharis ala shiddati, kai ka kiyaye, ka kiyaye, kai kwaɗayi akan tabbatar ma da wa'annan ba'un ba'un din, wato sifar su ta ashidda wal jahar da kuma sifar su al jahar allazi fiha, domin da aljaharu da kuma ashidda duka suna cikin ba'un. To duk wa'annan da muka faro tun daga barakin da batil da bihim da bizi, to duka kai ƙoƙari wurin tabbatar da ashidda wal jahar ga ba'un, domin idan kai karanta ba'un kamar marashin lafiya, to ba'un ba ta yi ba, domin harfi ne wanda ke da ƙarfi. Tunda kaga aljaharu sifa ce ta ƙarfi, sannan kuma ashidda sifa ce ita ma ta ƙarfi. To kaga ba'un na da ƙarfi, kar ka karanta ta da kasala. To kace bihim, bizi, batil, ka bata shiddata kuma ka bata wato aljaharu na siffata, kuma kai sauna a wajen yi mata tafkhimi a wajen karantawa. To sai ce wafil jimi, kuma ka yi sauna a wurin tabbatar da shidda da aljaharu wanda ke cikin jimin irin na ba'un, shine wafil jimi. Ga misalai nan ya bayar a wajen ba'un din ita kanta da kuma ita jimin din. Sai ce ka hubbi sabari, ka hubbi sabr, kaga hubbi, hubbi, ka ba ba'un shidda da kuma aljahar. Haka ma as-sabr, as-sabr, ba'un ɗin nan ka ba ta shiddata da kuma aljahar, da kuma rabewa, rabewa, ka ba ta karanta na shidda da kuma aljahar. To sai ka misalan jimun, sai ce uje tuthar, kar ka mata rauni, domin tana cikin harfa masu ƙarfi, saboda aljaharu da shidda duka sifofi ne na ƙarfi. Haka ma sai ka ce kuma hajjil fajr, kaga hajji, alhajj, alhajju ashhurun ma'lumat, sai ka ba jimun ƙarfinta sosai na shidda da aljahar. Haka ma wal fajr, jimun ka bata sifarta ta shidda da aljahar. Imam al-Jazari ya ci gaba cewa wa bayyinan muqalqalan in sakana wa in yakun fil waqfi kana abyana. Yace wa bayyinan muqalqalan, sannan ka bayyana, ma'ana shine kai izhari, ka fito da shi fili, ka bayyana da harafi wanda ake wa kalkala. Duk harafin da ya zama cikin harafin kalkala na qutubu jadin guda biyar ɗin nan, to ka bayyana da shi in sakana, idan ka daure shi. Idan an daura harafin, to ka yi ƙoƙarin ka bayyana da shi ya zama ya fito fili, wato ka yi mashi kalkala kenan fi wasdil kalma.
A tsakiyar kalma. To wannan kaga idan ya zama sakin a tsakiyar kalma, to shine ya kira alqalqalatu sughra. Na'am. Sai ce wa in yakun fil waqfi kana abyana. Idan kuwa daurin da aka wa harfin na kalkala ya zama a wurin waqafi ne, to kana abyana, bayyana da ita a wurin tsayawa to yafi ƙarfi. Kenan abin nufi shine idan harfin kalkala ya zo da dauri a wurin tsayawa, to kalkalar tashi ta fi girma bisa ga in ya zama a wurin wucewa ne inda ya zo da dauri. A nan idan ya ce harfi ya zo da dauri wurin tsayawa, yana nan kenan zai zama mutaharrik, amma ya zama mai wasali ne, amma saboda lura tsayawa sai an ka daure shi, sai ya zama mai dauri. Min masadi tabbat yada abi lahabin wa tabbe, kaga duka wannan wasu ke gare su, sai aka daure su saboda lalura tsayawa. To tsayawa da aka yi aka masa dauri, to sai suka zama kalkalar tafi zama a bayyane, wato shine qalqala kubra, qalqala kubra. An fahimci wannan ko? Idan ma wasu malamai suka ce in ya zo da shadda, to shikenan kaga kalkalar tafi zama babba kuma, sai mu kira ta qalqala akbar. Na yadda muka samu kalkala sugura kamar yaqta'un qitra bi rabwa ijtabahu yadkhulun, kaga duka wannan kalkala ce sugura, harfin kalkala ya zo da dauri a tsakiyar kalma. Sai kuma inda ya zo da dauri a ƙarshen kalma kenan, min khalaq, muhit, marij, duka wannan ya zo a wurin tsayawa, kaga kenan kalkala kubra kenan. To inda ya zo shadda shine kamar kace alhaq, alhajj, to kuma wannan sai mu kira shi qalqala akbar a wajen wasu malaman. Na'am, a baiti na 40 al-imam al-Jazari yake cewa wa ha'a hashasa ahattu al-haqq wa sina mustaqima yasdu yasqu. Yace wa ha'a hashasa, sannan wannan ha'un ta hashasa ita ma kai sauna domin kada kaurata, saboda dalilin zuwan sadun da ta sanya ta a tsakiya. Kaga hashasa, ha'un ta zo biyu kuma duka su tsakanin sadun, kaga suka ce hashasa, hashasa, ka ce hashasa, hashasa, a lokacin duka ka kaurara da ha'un da sadun. To shine misalin da ke so ya ba mu. Kaga zaka hitar da ha'un a hili ta zama harfin istifal, harfin tarqiqi, kuma ka hitar da sadun a fili ta zama harfin isti'la'i, harfin wato tafkhimi. Da kuma ahattu, ahattu, nan ma yana nihin ka fitar da wato kada ya zama ka kawo da ha'un saboda ba'un. Ahattu, ahattu, kaga ita ba'un za ka hitar siffarta ta isti'la'i da kuma al-itbaq ba tare da furuci ba, ba kada a ji sautin ba'un ya hito, sai dai zaka ishmam na siffa shi. Idan ka ishmam na siffa tai, duk da ba za a ji ba, amma za a kaurara ba'un din. To kai sauna a wajen kaurara ha'un, ka ta zama ita ma an kaurara ta kamar ba'un. Ka ce ahattu, ahattu, kaga ba kaurara ha'un ba, kaga ce ahattu, ka kasa ha'un ma ta zama cikin harbin da ake kaurarawa. Haka ma alhaqqu, ha'un harfin istifal ne, qafun harfin istila. Alhaqqu, alhaqqu, sai ce wasina mustaqim, sannan sinin kuma wata zuwa cikin ihdinas siratal mustaqim, to kai sauna domin kada kaurara harfin sinin mustaqim, kar sai mustaqim kamar da mafi yawanci suke yi kamar sadin mustaqim, kaga wannan kuskure ne. Haka ma sai ya ce yastu, wannan kalma ta yastu ita ma kada ka sinun ta koma a cikin sifa irin ta ta'un. Ta'un harfi ne na istila'i da kuma itbaqi, ita kuma sinun harfi na al-istifal da infita, duka ba a kaurata. To kada ka ce yasdu, ha yasdu, yasdu, sai ka buɗe bakinka sosai domin ya zama istifal na sinu ya haito. Haka ma yasqu, yasqu, sinun daban, kafin daban. Kafin na cikin harfin istila'i, ita kuma sinun tana cikin harfin al-istifal, sai ka ce yasqu. Domin nan da yake cewa wato mai sauna a wurin wannan haruffa, domin idan harfi ya zama kamar wato yana da taƙarubi ko tajanusi da ɗan wane, to ya yiwu mutum ya ji daɗi shiga wurin idgami wurin karantawa. Misali kaga fasfah anhum, da ha'un da ainun yan gida guda ne, akwai tajanus mai tasa ɗaya amma su saba a sifa.
To kar ka ce fasfa anhum, saboda mi sai ka je yin idgami yayi daɗi, yasa fasfah anhum, dan tsoron yin idgamin shi yasa ke tabar mutane sauna. Ko kuma misali fasabbihu, fasabbihu, kaga tsakanin ha'un da haba ba akwai taqarubi. Ha'un tana ta tsakiyar makoshi, wastul halqi, ita kuma ha'un tana ta aqsal halqi, ƙasan makoshi, kaga akwai kusanci. To kada ka ce fasabbihu, fasabbihu wa idbara, a fasabbihu, fasabbihu, ha'un daban, ha ba daban. To duka irin wannan karatu ne al-Imam al-Jazari yake so mu lura shi sosai, shi yasa yake mana wannan karatu a haka. Alhamdulillah.